Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Yakubu Bala Yakubu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Yakubu Data. Dan wannan shine farkon zuwan ga channel ɗin, zamu so a ce ka danna mana subscribe, sannan daga bisani alamar ƙararrawa za ta fito, ita ma ka taɓa ta, sannan ka taɓa all, domin duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo makamancin waɗannan ka dinga samu. Sannan za ka yi haka ne domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyoyi makamantan waɗannan. To a yau insha Allah sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku ƙara status ɗinku viewers. Wato in kana ɗaura status a WhatsApp kana samun viewers 30, 40, za ka iya ƙara sama ya zama 400, 500 ko sama da haka. To za mu fara aikin gadan-gadan, amma kafin mu fara bari mu gaya muku hanyoyin da ake yi. To hanyoyin da ake yi su ne hanyoyi ne guda biyu zuwa uku. Hanya ta farko ita ce ana iya yi ne wato ainihin da wani application mai suna WhatsApp Status Improver, ko kuma babu ba da wani application in ba. Hanyar ta biyu shine ana yi ne da still wani application na wanda ake saving ɗin lambobin mutane da yawa, kuma shi ma kuma ya yi saving ɗin number ka. Sannan kuma hanya ta uku da ake yi shine wato by editing, ka yi shi by editing, wanda insha Allah yanzu za mu nuna muku yadda ake yi, amma ta hanya ta ukun wanda ake yi by editing ɗin, wato ita ce hanyar da tafi sauƙi. To da farko dai za ka je WhatsApp ɗin naka ne. Idan ka je WhatsApp ɗin naka, sai ka je ka ɗauko wani status ɗinka, sai ka screenshot ɗinsa gaba ɗaya, sai ka screenshot ɗinsa har viewers ɗin su fito gaba ɗaya, ka yi screenshot ɗinsa. To da zarar ka yi screenshot ɗinsa, sai ka je ka yi download ɗin wani application mai suna PicsArt. Application ɗin yana nan a Play Store. Da zarar ka shiga Play Store, application ɗin yana nan, suna application ɗin PicsArt. PicsArt. Da zarar ka yi searching ɗinsa, za ga application ɗin a Play Store. Za ga cewar application ɗin babba ne wanda sama da mutum miliyan 500 sun yi download ɗin application ɗin. An yi yara masu shekara 12 sama su yi download ɗin wato wannan application ɗin. To na riga ni na yi download ɗin wannan application ɗin. To tunda na riga na yi download ɗin application ɗin, ya zan yi? Da farko dai bayan ka yi screenshot ɗin, za ka shiga cikin wayarka kamar yadda kuke gani, za ka shiga cikin hotunan wayarka. A bayan ka yi downloading application ɗin, ka shige shi, za ka je ka yi setting ne. Ka shige shi, za su nuna maka wannan fuskar. Da zarar sun nuna maka wannan fuskar, sai ka zaɓa Facebook ne ko kuma sabon account ne ko kuma WhatsApp ko kuma Gmail ɗinka ne, sai ka zaɓa. Misali ni na zaɓi Facebook. In ka zaɓi Facebook, za su wuce da kai. In ka suka wuce da kai, za su nuno maka "continue as kaza". To sun ce mu "continue as Yakubu", yes. Ko in ka taɓa, za su shiga ma cikin application ɗin, allow kaza kaza kaza, duk ka taɓa allow. To ga cikin yanda application ɗin yanda yake kuma. Wannan shine cikin yanda application idan ka kunna shi cikin sa haka yake. Gashi nan haka cikin sa yake. To yanda za ka yi shine za ka shiga cikin hotunan wayarka ne da zarar, domin application yana da wahalar nemo hotuna. Da zarar ka shiga cikin hotunan wayarka kamar yadda kuke gani a cikin hotunan wayata nan, to a wajen screenshot shine na farko, za ka taɓa wato wannan screenshot ɗin ne, sai ka je ka ɗauko hoton da kake so. Ga hoton da nake so kenan. Wannan hoton status ne, na rubuta Allahu Akbar. To in kuka kula za ku ga ina da viewers a jikin wannan hoton, ina da viewers 45. Gashi nan ina da viewers 45, kuma kun ga screenshot ne. To wannan hoton so nake na mai da viewers ɗinsa su ƙaru. To ya zan yi in mai da viewers ɗinsa su ƙaru? Daga ɓangaren hagu, wani kuma lokacin a sama, za ga akwai share. To za ka taɓa wato wannan share ɗin ne. Da zarar ka taɓa share, za su nuna maka nan ga PicsArt ɗin nan. Da zarar ka taɓa PicsArt, za ka shige shi. Da zarar ka shige shi, zai searching, zai kawo ka. Gashi nan ya kawo ka. To da zarar ya kawo ka, daga ɓangaren hagu bayan gold sai kuma tools. To za ka taɓa tools ne. Bayan ka taɓa tools, gashi nan za su kawo ka wa'innan abubuwan, sai ka taɓa selection. Bayan ka taɓa selection, shine abu na uku kenan daga ɓangaren hagu a ƙasa kenan, abu na uku selection. Da zarar ka taɓa selection, sai ka buɗe shi, wato wannan hoton kenan, sai ka tala shi. Misali bari mu tale shi, ga muna buɗe shi. Kada ku damu da duk wani abu da zai fito, duk ku ci gaba da buɗe shi kuna tala shi. Shi nan, gashi nan na buɗe shi. Kun ga viewers ɗin nawa guda 45. To sai ka zo sai ka yi ja akan wato shi wannan 5 ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi ja akan shi wannan 5 ɗin, iyaka daidai 5 ɗin. Misali kun ga na yi ja. To daga can sama ɓangaren hagu ga code nan, ga copy. To za ka taɓa copy ɗin.
Da zarar ka taɓa copy ɗin, sai kuma su ƙara nuno ma paste. Za ka ƙara taɓa paste ɗin ne. Da zarar ka taɓa paste ɗin, za ka zo daidai kan pipe ɗin. Ita kan pipe ɗin za ka zo sai ka ja pipe ɗin. To da zarar ka zo, sai ita pipe ɗin za ka taɓa, sai ka ja ta. Da zarar ka ja ta, yadda kuke gani, gashi nan ina janta. Kun ga ta yi kusa-kusa, bari in ƙara janta ta ɗan matsa. Haka za ka yi. Abun yana buƙatar ka nutsu. Yawwa, kuka ga ta saitu. Sai ka taɓa good. Ga good ɗin nan daga sama ɓangaren dama. Da zarar ka taɓa, sai ka ƙara taɓa good daga sama ɓangaren dama. Shi ma da zarar ka taɓa zai yi wannan haka. To sannan ga wani arrow nan ya kalli ɓangaren dama, shi ma za ka taɓa shi ne. Da zarar ka taɓa wannan arrow ɗin, zai kawo ka nan. Da zarar ya kawo ka nan, share da save. Daga save ɗin nan daga ƙasa ɓangaren dama, ɓangaren hagu afwan, a ƙasa ɓangaren hagu ga save nan, za ka taɓa save. Idan ka taɓa save, za su nuna maka wa'annan upload privately ga kuma save. Sai ka taɓa save, abu na ƙasa kenan. Da zarar ka taɓa save, to shi kenan, ya riga ya yi saving. To da zarar ka fito ka shiga cikin hotunanka. Da zarar ka fito ka shiga cikin hotunanka, wannan don save kawai. Da zarar ka fito, da yake in zan shiga, ka fito, za ga akwai wata folder, za ga sunan folder PicsArt, ga ta nan, daga ita ce na biyu daga screenshot sai ita. To da zarar ka shiga cikin folder ka buɗe hoton, za ka ga me zai faru. Ka gani, ga status ɗin nan, status mai viewers 45 ya zama viewers 455. Kun ga ya zama viewers 455. Kun ga wannan dai shine status ɗina. Wannan shine yadda za ka ƙara wa status ɗinka viewers cikin sauƙi. To sai ka je kuma ka ƙara posting ɗin shi, ka nuna cewa fa kai fa in ka ɗaura status kana samun viewers 445, kaga a'a, za a ce kai gaskiya ne, wannan gaskiya ne. To wannan shine dai yanda za ka yi ka ƙara wa status ɗinka viewers cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Hanyoyin baya da na gaya muku, hanyoyi guda biyu, hanyoyi ne da ake shan wahala. Mun gode da kallon bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribe channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyi na irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko kuma tambayoyi, za ku iya tuntuɓa ta a comment section. Na gode.